Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu leƙa Najeriya, a inda wato 'yan bindiga suka sace wato wasu ɗalibai daga gwamnatin tarayya da ke Gusau. Mai kallo da sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ku ji mu da cewa an ceto wasu daga cikin ɗaliban da aka sace a jami'ar tarayya a Gusau. Sannan kuma martanin da Amnesty International ta fitar, ta ce sace ɗaliban Zamfara abin kunya ne. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An ceto wasu daga cikin ɗaliban da aka sace a jami'ar tarayya ta Gusau. An ceto shida daga cikin ɗaliban jami'ar tarayya da ke Gusau waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a daren ranar Juma'a. Sai dai har yanzu babu tabbas kan yawan ɗaliban da maharan suka sace. 'Yan bindigar waɗanda suka isa unguwar Sabon Gida da tsakar dare sun rinƙa harbe-harbe kafin su yi awon gaba da ɗaliban. Jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar, wato Umar Usman, ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai bai bayyana adadin ɗaliban da aka yi garkuwa da su ba. Zamfara na daga cikin jihohin da suka fi gigita daga ayyukan 'yan bindiga masu fashi da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Ko a cikin watan Fabrairun shekarar 2021 ne dai, 'yan bindiga sun shiga makarantar sakandare ta GGSS Jangebe a jihar, inda suka sace ɗalibai mata 117. Hakan nan ma a baya-bayan nan 'yan bindiga sun kai hari a wasu ƙauyukan jihar, inda suka kashe mutane da dama tare da sace 'yan mata fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maradun. Maharan sun afka ƙauyukan Sakiɗa da Jambako da kuma da rana wato da kuma Jambako a rana tsaka da rana tsaka, inda suka kashe mutum sama da 20 a Sakiɗa tare da jikkata wasu. Ita dai gwamnatin jihar ƙarƙashin Gwamna Dauda Lawal ta ce tana ɗaukar duk matakan da suka dace wajen shawo kan lamarin, sai dai ta sha alwashin cewa ba za ta taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba. A baya dai gwamnatocin da suka gabata a jihar sun ɗauki matakai daban-daban, ciki har da na yarjejeniya da 'yan bindigar, sai dai har yanzu matsalar ta ci tura. Mun ji hayaniyar mutane da harbe-harben bindiga. Wani ɗalibin jami'ar ta FUG ya shaida wa BBC cewa tun a farkon daren ne suka ji harbe-harben bindiga, sai dai ba a jima ba abin ya lafa, inda daga baya kuma ƙarar bindigar ta sake tayar da su daga bacci. Ya ce, a lokacin sai muka tashi muka riƙa kulle tagogi da ƙofofi saboda tsorata. Ya ƙara cewa bayan haka ne sai suka rinƙa jin hayaniyar mutane, wataƙila shine lokacin da suka tafi da 'yan matan, in ji shi. Sai dai ya ce bai su samu ganin abubuwan da ke wakana ba saboda duhun dare. Amma a cewarsa, bayan wani lokaci sun ga wato kwambar motocin sojoji ta zo unguwar, inda aka ci gaba da jin ƙarar bindiga. Ɗalibai da malamai sun ƙaurace. Waɗansu da BBC ta tattauna da su waɗanda suka samu shiga harabar jami'ar da ke Gusau sun ce abubuwa sun tsaya cak. Gaba ɗaya za a iya cewa duk wanda yake cikin jami'ar sun taru wuri ɗaya, babu wanda ke son ya je wani wuri na daban. Kuma ma babu mutane sosai, mutane kaɗan ne, in ji ɗaya daga cikin waɗanda BBC ta zanta da su. Ya ce da alama lamarin harin 'yan bindigan ne ya sanya da dama daga cikin ɗalibai da kuma malamai suka ƙi shiga jami'ar da safiyar ranar Juma'a. Ya bayyana cewa ko a lokacin da ya shiga cikin ginin ofishin gudanar da jami'ar, yawancinsu suna kulle kuma babu hada-hada ko gilmawar mutane kamar yadda aka saba. Bugu da ƙari, an soke wasu daga cikin darussan da suka kamata a ce sun gudana da safiyar ranar Juma'a.
Muna da lectures da safe amma duk ba a yi ba, in ji ɗaya daga cikin waɗanda suka tattauna da BBC. Duk da dai babu tsatstsauran matakin tsaro da aka ɗauka, amma da alamun akwai ƙarin jami'an tsaro da ke sintiri a kusa da jami'ar. Waɗanda suka samu shiga harabar sun bayyana cewa sai da jami'an tsaro suka tantance kafin a ba su izini, kasancewar akwai jami'an tsaro da suka yi tunga a bakin ƙofar shiga jami'ar. A wani labarin na daban kuma, duk dai daga wato jihar Zamfara, bayan da 'yan bindiga suka sace kwamban malamai. Sace ɗaliban Zamfara abin kunya ne, in ji ƙungiyar Amnesty International. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ta Amnesty International ta yi Allah wadai da harin da 'yan bindiga suka kai jihar Zamfara, inda suka sace ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau. Daraktan ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sanusi, a tattaunawarsa da BBC ya ce yadda 'yan bindiga ke jefa rayukan mutane cikin haɗari haka babban abin takaici ne da kuma abin ƙyama. Ya ce ya kamata gwamnatin Najeriya da dukkanin hukumomin da nauyi ya rataya a wuyansu wato su tashi tsaye domin kawo ƙarshen wannan ta'asa da cin karen da 'yan bindigar ke yi babu babbaka. Daraktan ya ce wani abin ya isa haka, mutanen jihar Zamfara tura yanzu ta kai bango, ya kamata a ce su ɗaga hannun waɗannan mutane waɗanda suke cutar da su, suna kashe su, sun hana su noma, sun yi wa wasu matansu fyaɗe, suna yi wa 'ya'yansu fyaɗe, yanzu kuma gashi har suna hana yara zuwa makaranta. Yayin da ƙungiyar Amnesty ke wannan kira ga gwamnatin jihar ta Zamfara, ta ce za ta yi duk abin da za ta iya da ɗaukar matakin ganin an kuɓutar da ɗaliban matan bayan guda shida da aka ceto. Wato sace ɗaliban mata dai na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a da ƙungiyoyi a cikin da wajen Najeriya, musamman ganin cewa wannan ba shine karon farko da hakan ke faruwa a ƙasar wadda ke fama da ƙalubalen tsaro ba. Har zuwa safiyar Asabar ɗin nan, gamayyar jami'an tsaro waɗanda ta ƙunshi sojojin ƙasa da na sama da kuma 'yan sanda tana can tana fafutuka don ganin an ƙwato ɗaliban. Kamar yadda Suleiman Bala Idris, kakakin gwamnan jihar ta Zamfara, ya gaya wa BBC, ya ce gwamnatin jihar ta umarci jami'an tsaro su tsaurara matakai a duk wani waje, wato a duk wani waje a jihar, domin ganin 'yan bindigar ba su sulale da ɗaliban ba kuma ba su samu damar aikata wata ta'asar a jihar ba. Ya ce da aukuwar lamarin, jami'an tsaro sun yi nasarar ceto shida daga cikin ɗaliban kuma sun halaka da dama daga cikin 'yan bindigar, yayin da suke ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da sauran. Kakakin na gwamnatin jihar Zamfara ya ce abin mamakin shine waɗannan 'yan bindigan shigowa suka yi daga wata jiha, sun zo ne domin su yi wannan ta'addanci ne na satar matan ɗalibai. Amma insha Allahu, daga rahotannin da muke samu daga jami'an tsaro da suke bin su cikin dazuka, ba su iya fita da waɗannan ɗalibai ba daga cikin Zamfara. Ya ƙara da cewa da yardar Allah za a ƙwato ragowar ɗaliban da suka rage a hannun 'yan bindigar, kuma za a kiyaye aukuwar hakan a nan gaba. Wato da sanyin safiyar ranar Juma'a ne 'yan bindigar suka sace ɗalibai mata daga gidaje uku na kwanansu a ƙauyen Sabon Gida da ke yankin wato ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. A hukumance dai har yanzu ba a kai ga tantance adadin waɗanda abin ya rutsa da su ba. Aukuwar wannan lamari dai wani lamari ne game da ke nuna yadda matsalar sace-sacen jama'a don neman kuɗin fansa ke ta yin ƙamari a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shirye tare da mu. Hakan nasara ce a gare mu, mu kuma mun gode. Bisalam.